Data. To ‘yan uwa dangi Hausawa a hukum. A hukum sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan dare na 5 ga watan 7 shekara ta 2025, 5 ga watan 8 afwan, 5 ga watan 8 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito a wannan rana saboda wannan hoto da muka ɗora kamar yadda kuka gani. Nan wuta ce aka hura kuma Fulani suka ɗauki ɗan Bahaushe suka ɗora akan wutan nan suka gasa suke yanka suke ci. Babu shakku wannan abu ne wanda yake da ɗaga hankali akan wanda bai san tarihin Fulani ba. Wanda ya san tarihin Fulani ba zai mamaki su ɗauki mutum su gasa su ci ba. Babu shakku duk wanda yake social media ya ga yaron nan wanda yake cewa malaminsa ya ce in suka yanka mutum su lashi jininsa. Kowa ya ji wannan magana. Malaminsa ya ce in suka yanka mutane su lashi jinin. In ba su lashi jini ba za su samu ciwon hauka. To a gaskiyar abin Fulani sun daɗe suna cin naman bani Adam. Ba a ƙasar Hausa suka fara ba. Tun kafin ma Fulani su zo ƙasar Hausa suke cin naman mutum. Tsaya mu duba mu gani a Gambia me ya faru. Za ku ji an ce a Gambia an hana Fulani shugabanci kwata-kwata. To hana Fulani shugabanci da aka yi a Gambia bai zo haka a banza ba. Akwai sauran ƙasashen Afirka wanda no way a bar Bafulatani i shugabanci. Fulani sun daɗe suna zaune su su kaɗai, ba sa iya zama da mutane. Saboda Bafulatani yana ganin ɗan adam kamar yadda muke ganin dabba. Yanzu kamar mu, idan kuna cikin tafiya a dokar jeji ba abinci, in kuka ga barewa za ku yi ƙoƙari ku yi farautar ta ku yanka ku ci. To haka Bafulatani yake kallon ɗan adam tun kafin zuwa ƙasar Hausa. Ina so Hausawa ku kula, wannan abu ba a kan Hausawa aka fara ba. Shi yasa nake so in ɗauko muku zancen tun daga farko don ku amfana da shi. A Gambia an haramta wa Fulani shugabanci, an haramta wa Fulani komai da komai akan cin amana da Fulani suka yi wa al'ummar Gambia. A garin da suke cewa Futa Jallo da Futa Jallo da menene, wa'annan Futa Jallo ba fa nan ne asalin Fulani ba. Futa Jallo ƙabila ce, ƙasar ƙabila ce, Futa Toro da Futa Jallo. Ku kula, wannan ba wai gari ne na Fulani ko sunan Fulani ba. Gari ne kamar ƙasar Hausa ko kamar Najeriya suka mamaye ta da sunan addini, suka yi ta cinyewa 'yan ƙasar, suka yi ka kashe su, suna cinyewa suna kashe su, wasu suna guduwa. A gaskiya ko ku sani Futa Jallo da Futa Toro ƙasa ce ta baƙaƙen fata, yanzu Fulani sun mamaye ta. Har ma in aka tashi zance a ce wai asalin su Futa Jallo da Futa Toro. A'a, da Futa Jallo da Jallawa ɗin ƙabila ce, kamar ka ce Yarabawa ko Ibo ko Kanuri ko Hausa. Wannan nake so al'ummar Hausawa ku fahimta. Wannan ƙasa Futa Jallo da Futa Toro ba ƙasar Fulani ba ce. Mamaya suka yi, suka cinye 'yan ƙasar, suka kashe 'yan ƙasar, 'yan ƙasar kuma suka yi gudun hijira, har suka zama sun mamaye garin. Da na ce muku suka cinye, za ku yi mamaki. A lokacin da suka zo su wannan guri, jama'a tun fa kafin ma su san mai ina akwai ma ƙasar Hausa a duniya. Inda Fulani suka fara zuwa kenan a Afirka gaba ɗaya. Futa Jallo da Futa Toro. Me suka yi a wannan guri? Sun zauna a dokar jeji, sai su ka shigowa inda kusa da mutane suke. Kun san yara a koda yaushe 'yan Afirka suna da hobby ɗin fita gonaki a tsalle-tsalle. Suna ganin yaro sai su bi shi a guje, yanda za ka bi zomo ka kama, haka suke bin yaro a guje sai su yanka, sai su ɗauka sai su dafa su ci. Domin su al'adar su Fulani cin ɗan adam suke yi, naman ɗan adam. Kuna fahimta ta? Da Allah wanda ike so ya bincike. In ne maganan nan dan Allah ku yi min adalci, kar ku yadda. Duk abin da kuka ji a bakina kar ku yadda, ku koma ku ji abin da Lugard ya rubuta akan Fulani. Za ku san abin da nake faɗa, amma sai kun yi bincike. Ina so matasa in zaburar da ku wajen bincike. Don ku san maganganun da nake faɗa, kuka yi bincike za ku ga fiye da waɗannan maganganun ma. To a Futa Jallo da Futa Toro, Fulani sun yi ɓarna, 'yan ƙasar suka yi ficiya daga gari domin ana bin su ana kama su ana ci.
Fulani ba su da abinci, ba sa cin dabbobi, ba sa komai, naman mutum suke ci da ruwa, ba su iya shuka ba, ba su iya komai ba. Wannan fa farkon shigowar su Afirka kenan Fulani. Farkon shigowar su Afirka ta wancan guri suka fara. Na wannan guri sai suka fara tun kafin ma su san wata ƙabila Hausa ko su san ma yadda za su zo su ma ko Mali ko Senegal ko Burkina Faso. Wannan nake so ku kula da maganan nan tawa. Kuma ku je ku yi bincike, ku yi min adalci, kar ku yarda da magana ta. Dan Allah in ne magana irin wannan, ina so matasa in kun ji, matasa, matasa, kar ku amince da magana nan, amma ku shiga bincike. Ku shiga bincike, ku shiga bincike, za ku gano Fulani naman mutum a gurinsu kamar mu ne da naman saniya ko naman rago ko naman kaza. Ba wai baƙon abu ba ne. Ba kuma wai tarihin nan ba, ina nuna muku daga can ga abin da suka fara. Suka mamaye wannan Futa Jallo da Futa Toro. Har ake cewa aka tashi magana a ce ai asalin Fulani, a'a, Fulani ba su da asali. Wannan ƙasa ba tasu ba ce, ƙasa ce ta baƙaƙen fata wanda suka kashe baƙaƙen fatar, suka cinye baƙaƙen fatar, sauran suka yi gudun hijira, kuma har yanzu suna nan. Akwai sauransu suna nan. Kuma a wannan tasowar gwagwarmayar ma na ji labari su ma sun fara ƙoƙari na neman 'yancinsu. Na neman 'yancinsu. Mu zo nan. Daga nan suka gangaro. Mu bar wannan Futa Jallo da Futa Toro. Suka gangaro suka zo su Gambia. A Gambia Fulani sun yi ɓarnar da ba a taɓa irin ta ba a duniya. A Gambia abin da suka fara yi can ba sun ci galaba ba a Futa Toro da Futa Jallo. A Gambia duk wani sarki ba kashe shi suke ba. Za a yi ta yadda za a yi a shiga jikinsa. Za a sace shi, a je a yanka shi, a dafe a cinye. Ƙwaƙwalwarsa a fashe a sha. Za ku tambaye ni me yasa Fulani suke haka? Su ba za su iya rayuwa ba da jinin ɗan adam. Domin su Fulani rabin su mutum ne, rabin su dabba. Fulani su ne wanda Annabi Suleiman ya la'ance su, ya zubar da su a ruwa, amma ya ja hankali dama za su dawo. In sun dawo kar a amince da su, kar a haɗa jini da su, kar a yi auratayya da su. To amma da suka dawo, suka dawo a ɓoye. Suka dawo a ɓoye, jama'a tun fa kafin mazance nake faɗa muku za su zo ƙasar Hausa. To a Gambia abin da suka yi kenan. In jarumin manomi ne, sai sun kama, sai sun yanke sun cinye. In wani sarki ne ƙasarcacce, sai sun yanka sun cinye. Akwai wani wanda ina wannan bincike bayan wannan naman Bahaushe da naga Fulani suna ci. Na tambaye shi. Mutumin da na tambaye shi yana ƙasar Togo. Irin indigenous ɗin Togo ne. Da kaɗan ma ike jin Turanci muke fahimta. Shi yana jin Faransanci, ni kuma bana jin Faransanci. To sai muke yin magana da Google. Kun sani yanzu akwai tambaya da za ka yi wa mutum domin haɗa ni da shi akai. I don't know him, domin shi yana da witness abin da zai faɗa mu. Wanda ya haɗa ni da shi, shi ma ɗan ƙasar Togo ne amma yana jin shi kuma Turanci. To shi wannan wanda aka yi abin a gabansa baya jin Turanci sai Faransanci, ni ko bana jin Faransanci. To sai muka yi ka magana nan ta canjin voice. Idan ne magana da Hausa sai magana shi kuma ta je masa da Faransanci. Ai masa translation da Faransanci. Idan ne in yi magana da Faransanci sai ta zo mini ni kuma da Hausa. To da haka muka yi da haka i taimaka min a binciken da nake akan an faɗa min a Togo ma an yi wannan abin. To kafin mu zo mu Togo ɗin, a Gambia sun cinye manya-manyan mutane wanda aka yi ka nema ana rasa su. A lokacin nan ba su kai ƙarfin da za su yi cin nama a gaban kowa ba. Satar mutum suke, heje he su yanka he su cinye. Idan suka ga yaro ƙaƙƙarfa mai ƙwazo ko a aikin ƙarfi ne, he su kama he su yanka he su cinye. Tun ba a gano su ba har aka gano su. To a Gambia yanzu in ka ce ba Fulatani, automatically za a ce maka wanda suna cin naman mutane. A Togo akwai wata mace da ciki. Wannan bayan Allah ake faɗa min wanda baya jin Turanci, ni bana jin Faransanci, wanda muka yi magana da translation Google, ni ne magana ta je mar, shi ma ita magana ta zo mar. Me isa shi wanda ya haɗa ni da shi, ni zan yi magana, shi yana kusa da shi, zai ji magana za ta je masa a translation, shi ni kuma zan magana, shi ma haka in ya turo mini. To haka muka yi ka maganar. Ya ce akwai wata mace da ciki, Aka da ciki ta mutu, bata haifi ɗan ba a garin haihuwa. Kun san irin da ba kamar yanzu bane. Yanzu idan mace ta haihu da ciki, idan aka tabbatar ɗan dare, za a yi sauri a je asibiti a cire ɗan. Da babu wannan technology ɗin. Da aka binne matan nan da ciki, da aka zo washe gari, sai aka zo aka samu kabarinta ba kowa, an ƙwaƙwale matan nan an cinye ta. Sai jini kawai inda aka samu haka kamar faratanta da kuma ƙoƙon kai. Aka rasa wane ne wane ne. To su suna kasan a lokacin nan musulunci bai yaɗu sosai kamar yanzu ba. Sai suka saka irin al'adarsu ta gargajiya a san wa'i wannan abun. Da aka yi ɗalli, aka yi komai da komai, sai aka gano Fulani ne. A Togo nan, Togo, a Lume, a nan aka yi wannan abun. A Murtaniya manya-manyan sarakunansu in za a cinye sai a aura musu bafulatana, wannan bafulatana za ta haɗa baki a zo a kama mijin a yanka a cinye shi. Sun yi imani in suna cin naman mutum za su mulki ƙasarsa, za su karɓi ƙarfinsa da fawarsa da sunansa da darajarsa da mutuncinsa, su zama su ne shi. Kuma su ba za su iya rayuwa babu jini ba, ba sa iya rayuwa inda babu gold. Wa'annan su ne Fulani. To abin da i faru a nan a Najeriya bayan ɗan Fodiyo ya zo, in an jima murna za ta zo, za mu yi fashin baƙi, amma zan ba ku wani abu kafin ta zo ta, wanda bai shafi wancan wanda za mu tattauna da ni da murna akan cin naman mutane da Fulani suke yi ba. Bayan ɗan Fodiyo ya zo, ya girma a cikin Hausawa. Uban ɗan Fodiyo bai taɓa ƙaryar shi musulmi ba ne. Za ku ji a duk zancen da ake babu zancen Fodiyo. Fodiyo ya zauna a ƙasar Hausa a kafiri. Duk wannan maganganun da ake faɗa, uban ɗan Fodiyo, Fodiyo ɗin ya zauna a kafiri. Hausawa kuma ba su taɓa ƙalubalantarsa a kafiri ba. Sanadin da aka haifi ɗan Fodiyo ya girma a gurin Hausawa shine sanadin da shi Usman ɗin ya zama musulmi. Wanda kowa ya sani Hausawa suka karantar da shi, Hausawa suka ilmantar da shi, Hausawan kuma Gobirawa. Dole a bai mutum hakkinsa. Gobirawa ne suka karantar da ɗan Fodiyo, su suka ba su mafaka, su suka taimaka musu, su suka yi musu komai. Duk abin da ake na baƙo na karamcin Bahaushe da aka sani, Gobirawa sun wa ɗan Fodiyo. Sun wa Fodiyo, sun wa ɗan Fodiyo. To ɗan Fodiyo bayan ya girma ya karatu ya komai da komai, tukus ɗin cin naman mutum ya fito ya ƙarfi a gurin ɗan Fodiyo. Uban ɗan Fodiyo bai ci nama ya kama mutum ya yanka ba, ƙabari ika ƙwaƙwala, ƙabari na matattu. Fodiyo ɗin uban Usman shi bai taɓa kama mutum ya yanka ya ci ba, amma in aka binne mutum zai je za su je su ƙwaƙwale ƙabarin su ci naman mutum. Kuma in ta kai ta kawo ma inda suke ba za su iya tona kabarin, za su nemi tsohon kabari, su nemi ƙasusuwan macecce mutum Bahaushe, a daka ƙasusuwan su ka barbaɗa abinci suna ci. Saboda automatically ba Fulatani ba zai iya rayuwa ba naman ɗan adam ba. Wannan ina so duk wanda zai ji wannan odiyon nawa ya ji shi, ya fahimce shi. Kuma kwanan nan ma a Sudan, in kuna bin al'amuran Sudan, Fulani sun ka gasa mutane suna yankan naman suna ci, sun ma yanki, sun ka cin ma naman mutane ɗanye. A Sudan an yi wannan, a Mali an yi wannan, a Burkina Faso an yi wannan. Don haka in ke so ku fahimci wai cin nama a gun Fulani ba wai wani abu bane, amma Fodiyo bai yanka mutum ya ci ba, sai mutum ya mutu ije i kwakwala kabarin da shi da mutanensa, domin a lokacin nan ba su taɓa ce su musulmi ba ne. Fodiyo uban Usman ba a taɓa cewa ga inda isalla ba. Yasa za ku ji duk azancen jihadi ma ba a kawo shi, ba a kawo shi ko kaɗan. Domin daga shi har matarsa ba su ma amince da musulunci ba. An yi zama ne na su ɗan adam ne sun zo neman mafaka. To amma duk wannan yau an rufe. Yanzu ba Fulatani in yazo ta ce wannan mahaukaciya ce, wannan ƙarya take, a'a, da hujja za ku ƙaryata ni, wanda kuma abu duniya take faɗa. Kar ku kawo min littattafan ɗan Fodiyo ku ce a'a. Ni yanzu idan zan rubuta abu a kaina, zan rubuta abu a kaina mara kyau ne?
In ka san kai zalunci, kai ta'addanci, kai makirci, ba ka rubuta abu mara kyau a kanka. Ba ka yi. Shi tarihi ba kai kake rubuta a kanka ba. A'a, waɗanda suka zauna da kai su suke rubuta tarihinka. Sai dai kai a ƙabila kana rubuta tarihin ƙabilar ka ƙabila, amma ka kayi wani ta'addanci ko ka yi faɗa da wani, ba kai za ka rubuta ba. Muddin kuma ka rubuta, to gaskiya ba za ka yi rubutu na adalci ba. Don haka ba a karɓar mutum wanda yaƙi, wanda ike ganin ya ci galaba i rubutu, to ba a amincewa da shi. Ana karɓar saida ta waɗanda suke in the middle. Su ba sa wannan ƙabila, su wannan ba sa ƙabila. To in suka yi rubutu ana ɗan yadda. Saboda me? Saboda ko da za su bi waccan against ɗin wancan, ba su haɗa abun completely kamar yadda ɗaya ɓangaren zai ba. Sun ci naman mutum a Sudan. Duk wanda ake bibiyan al'amuran Sudan, da za a bar ni in ɗora abin da suka yi a Sudan, da za a bar min a TikTok, wallahi da hayan ɗora. Amma zan ƙoƙari, in zan ƙoƙari zan yi irin kamar yadda muka yi wannan, muka ɗan ɓoye gurin mutumin da suke yankan naman, to zan ƙoƙari in nema a ɗan yi mar wannan duhu-duhu ɗin don a ɗora don mutane su amfana. Abin da ya faru, shi Usman ya taso suna cin matattun Hausawa. Ko da sun riɓe ƙasusuwan wannan suna amfani da shi, suna daka shi, sai ka barbaɗa a abincinsu. Bafulatani ba zai iya rayuwa ba naman ɗan adam ba, ko ku yadda ko kar ku yadda, wannan shine gaskiyar abu. To kar ku yi mamaki wai don kun ga Bafulatani yanzu ya samu Bahaushe ya ɗora akan wuta yana yankan nama yana ci a gaban mutane, kar ku yi mamaki. Wannan al'ada ce ta Fulani. Su a gunsu ba laifi ba ne. Su wannan ɗin Fulanin sun tona wa 'yan uwansu asiri ne dai, sun ci naman Hausa a gaban kowa, kowa da kowa ya gani cewar ga suna cin naman Hausawa. To, akwai sunan naki da zan kama, ‘ya'yansu suna nan, in ‘yan halal ne su fito su ƙaryata ni. Akwai Makama Hari, akwai Makama Hari, akwai Sarkin Zazzau, wannan wanda i mutu, wannan ya hau na yanzu. Lokacin da Makama Hari ba shi da lafiya, Makama Hari ya tsufa sosai, shine magajin rafi na Zazzau. Wannan magana nake baku sunan naki, ba wani kare-kare, ‘yar tinƙyaci. Makama Hari shine magajin rafi na Zazzau na Fulani ta Bana. Lokacin da Sarkin Zazzau yana nan wannan kafin ya mutu, tsohon wannan. To lokacin shi Makama Hari aka kai shi Saudiya ba shi da lafiya, sai ake ce zafi, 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 ya kasa zama a Saudiya, sai aka dawo da shi. Kuma kowa san asibitin Saudi Arabia, in ka shiga ma ko lokacin zafi ne dole sai ka sa jacket saboda tsabar AC. Ni ba zan iya rayuwa a Saudiya ba saboda duk inda ka shiga inda ka san kankara sanyi sanyi, in ka fita waje zafi, in ka zo ciki sanyi. To shi yake da yake asibiti akan gadon asibiti ina shi ina zafi. Aka dawo da shi Najeriya. Da aka dawo da shi Najeriya, a Makama Hari magajin rafin Zazzau ɗan uwan wannan ɗan ta'adda ne, Farfesa Ango Abdullahi. Yanzu 'ya'yan magaji Makama Hari magajin rafin Zazzau manya-manyan ma'aikata ne a yanzun nan da nake muku magana. Don kusan ni magana ta ba ta wasa ba ce, sunan nake kamawa. Mutum in ya isa i fito i ƙaryata ni. Sai Sarkin Zazzau sai i kai masa ziyara. To shi kuma Makama Hari ya yi tsufan da ya gigice. Idan yana magana sai ka ji magana da ake kamar magana irin dai kun san idan ɗan giya za ka ji wani sa'in yana magana gaskiya ce, ya ce wannan magana ɗan giya ce, kamar dai maganar yaro. Za ku ga yaro in yana magana gaskiya ake faɗa, amma ba a so. Domin in kana son ka samu da tsoho da wanda isha giya da yaro, waɗannan in ka zauna da su a hankali ka bi su, za ka ji sirrinsu, sirrin kowa ma nasu ba sa ƙarya. Shi Makama Hari, magajin rafin Zazzau na Fulani, ba Fulatani ne. Sai Sarkin Zazzau mai rasuwa, wannan fa wanda da irinsa aka ɗora wannan sabon, sai ije masa. Da ije masa sai zai gaishe shi kuma da mutane da yawa. Shigar Sarkin Zazzau da wuya, Sai ice Sarkin Zazzau ya zo, ku yi sauri ku kawo masa naman yara ƙananu, baya son naman yara manya. A kaman nama na ƙananun yara, baya cin nama sai na ƙananun yara, kar ku kawo masa na babba. Ku yi sauri ku kawo masa 'yan shilolinsa, shi ya fi jin daɗin nama ƙanana na yara. A gaban kowa da kowa. Kai, tsaya in faɗa muku, wanda ike bani labarin nan yana nan da ransa. A gabansa aka yi. A gabansa aka yi wannan. Kuma ya ce na baki dama faɗi. In sun isa su fito su ƙaryata ba a yi haka ba. Makama Hari, magajin rafin Zazzau, ya ce Sarkin Zazzau ya zo dubiya, ya zo gaisuwa. Sarkin Zazzau ya zo gaisuwa. Ai sauri a ebo masa ƙananan yara, ya fi cin ƙananan yara, baya son naman manyan mutane, ya fi cin naman ƙananan yara. A gaban kowa da kowa aka yi tsuru-tsuru. Ana ce ishiru faɗa iki, ai naman yara ya fi daɗin ci. Ko ni in na je gidansa in aka dafa na yara ɗin nan na fi jin daɗin cinsa. Na fi jin daɗin cinsa. Abin da muke so almajiranci i daɗa yawa don mu samu mika samun yara. Idan aka tsaye da almajiranci an tsayar da naman mu. In an tsayar da almajiranci an tsayar da naman mu. Naman yara ya fi daɗi. Wannan abin da ya faru kenan. ‘Ya'yansa suna nan dan ubansu, in sun isa su fito su yi min magana. Shi ya rasu amma ai akwai ‘ya'yansa. Ɗaya kenan. Akwai lokacin da wani babban ɗan siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso, a zaɓensa da za a yi na gwamna na biyu, aka ce duk yanda za a yi a samu jinjirai, jirajirai, ya zamanto an kawo su an ajiye su, ba yanka su za a yi ba, a'a, aske kansu kawai za a yi kamar yadda suke ɗin nan a haka, haka za a sa su a ruwan zafi, a buɗe cikinsu, a ebe dattin cikinsu, a dafa masa ici. Rabi'u Musa Kwankwaso yana nan da ransa. Rabi'u Musa Kwankwaso yana cin naman ɗan adam, naman jirajirai. Jama'a, duk wanda yake cikin garin Kano, kuna ji ana cewa ana sata jinjirai a asibiti. Su Rabi'u Musa Kwankwaso ne, mutanen su ne. Ko a Dutse an taɓa kama wata mace ta saci jinjiri. Da aka matsa mata ta ce kai jinjirin fa nan fa yana gurin manya, in kuka matsa min in ce a gurin wa yake. Kafin wannan lokaci an zo an ɗauke matar, zancen ya riga ya wuce. A Dutse an yi wannan abu. To saboda haka Fulani cin naman mutum da suke ba a kan Hausa aka fara ba. Mu koma kan Sarkin Gobir. Sarkin Gobir da aka kama shi a ran da ike cewa Laraba yau ce ranar ƙarshe, gobe sai dai a yi musu Allah ya ji ƙan rai, a wannan lokacin wutar da za a gasa shi ta haɗu. Ina neman al'umma ku yi min gafara domin lokacin da na fito ce na ce muku an ƙone shi kawai, amma ban faɗa muku me ya faru ba, saboda wani sa'in na faɗa muku da shi ba wani abu ne kullum nake so in faɗa ba. Akwai abin da ina tausayin ƙwaƙwalen waɗanda za su ji magana a bakina. Magana tana da girma, shi yasa za ku wani sa'in ina ragewa, amma in abu izo sai ku ji na ce to ga fa abin da ma aka yi. Sarkin Gobir da kansa i cire kayansa, da kansa i cire wandonsa da komai tsirara yanda uwarsa take. Haka aka ɗauke shi yana ihu yana komai, aka ɗora shi, wuta da ta yi tana ci, ta yi zazir, aka ɗora shi akan gawashin nan, aka juya shi, aka juya shi, aka juya shi, sannan aka yanyanka namansa. Duk wani Bafulatani a ƙasar nan ba wanda bai ci naman Sarkin Gobir ba. Sarakunansu. Wannan al'ada ce, duk in aka ce wannan babban mutum ne a cikin ƙabila, to a yanka shi a cinye don a rufe 'yan ƙabilar bakinsu. Yana ɗaya daga cikin sihiri. A lokacin da suka ci naman Sarkin Gobir, dukan suna tafawa hat five cewar zancen gwagwarmaya ya wuce.
Wannan gwagwarmaya za a tsaye da ita muddin wannan nama kowa ici, yanda wannan mutum aka gasa shi da ransa, ba da aka kashe shi ba, aka kuma cinye namansa, aka fasa kwakwalwarsa, aka shanye ta. To haka gwagwarmaya za ta tsaya cik, domin da wannan suka yi asiri tun da suka shigo ƙasar Hausa. To rashin shiru ɗin 'yan gwagwarmaya ya sa Fulani sun daɗa firgita. Sun firgita domin akwai wani mutum babban matsafi lokacin da Buhari yana nan. A cikin tsibbace-tsibbacen da ake wa Buhari, akwai yarinya wacce bata fara jinin al'ada ba amma mama ya fara fito mata, da ita za a yi amfani. Wannan babban matsafin ya faɗa Buhari cewar wannan yarinya in ka ci akwai za ka samu mulki, amma fa bayan mulki akwai wani a hazo mai bala'in duhu da zai rufe ƙabilar Fulani. Ka yadda? Ya ce ya yadda. Akwai hazo. Yarinya 'yar Hausawa ce. Yarinyar nan da ranta aka farɗa cikinta, aka ebe duk abin da ake buƙata. Ba ita namanta sosai ake so ba, mamanta aka yanka, aka farɗa cikinta, aka ebi hanta da wasu abebaɗe abin kamar yadda aka faɗa min, aka jefar da gangan jikinta. Bayan Buhari ya hau mulki, an yi ƙaryar an yi poison ɗinsa, ba a yi poison ɗinsa ba. Matsafinsa ya ce mar in ka ci wannan 'yar, ita wannan 'yar, to ga abin da zai faru. Yana cikin cututtukan da Buhari ya kai kenan, yana tafiya ana cewa an mar poison. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba a yi wa Buhari poison ba. Matsafinsa ya faɗa mara. Bai kuma samu lafiya ba Buhari. Bayan nan da Buhari ya dawo zai wani abu babba a mulkinsa na ƙarshe, bai fi shekara 2 ba gama lokacin ma akwai gwagwarmaya. Ya ce duka yanda za a yi a ce wannan gwagwarmaya an tsaye da ita ta gama har abadin abada, yanda waccan wacce aka yi ya ƙufare Hausawa irin kaɗe-kaɗe da raye-raye da aka yi da Sardauna imutu, aka rufe abin da sunan musulunci, wasu Hausawa ma aka haife su san an yi wannan abun ba. Domin da Sardauna imutu, matan Hausawa kaɗe-kaɗe da raye-raye suna share titi, suna murna, suna farin ciki, su ne wa aurensa addu'a ya kashe Sardauna, suna waƙa suna zagin Sardauna. Shi Buhari ya ce dole a yi amfani da abin da aka yi a mantar da wannan gwagwarmaya a rufe ta. Aka kira wani babban matsafi. Matsafin nan ya zo shi daga Futa Jallo, Bararoji ne, Bafulatani, baya magana at all sai da Fulatanci, kuma kullum da safe sai ya sha jini na mutum kafin ya fara aikinsa, kuma jinin 'ya'yan Hausawa ne. Buhari shi shugabancin wannan abun. Yana ƙasa yana ji na yi tambari, zan je in same shi. Na san za ku ce a ina kika ji wannan maganar. Ah, to ai ce na ce muku in kun ji Allah ya isa wanda iya yarda da magana ta, ku je ku yi bincike. Duk wanda iji maganan nan iya da Allah ya isa, amma ku je ku yi bincike. Domin in kuka yi bincike za ku san fiye da wannan a ɓangaren shan jini da cin naman ɗan adam da Fulani suke yi. Buhari a lokacin da wannan bararoji ce masa akwai wata babbar masifa tana tasowa, Buhari ice a dakatar da ita. Sai wannan bararoji Bafulatani ya ce sai an zubar da jini, jinin da gaba ɗaya zai girgiza duniya. Sai Buhari ce a zubar, ai duniya ba za ma ta ji ba bari har da girgiza ta. Kuma an zubar da jinin, kuma duniyar ba ta jin ba. Amma Buhari ya ci galaba? Mutuwar Buhari kanta da fitowar yara da kaɗe-kaɗe da raye-raye Yana cikin nakasu a gurin waɗannan manya-manyan matsafa na Fulani, wanda su da kansu sun faɗa sun ce sun yi saranda. Dan Allah, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ya fito ya faɗa mana mutanen da suka zo su waɗanda kwata-kwata ba sa jin harshe in ba na Fulatanci ba, ba musulmi ba ne, ba ruwansu da wanka, ba ruwansu da komai, kuma dan Allah a faɗi ta ƙaƙa aka shigo da su Najeriya. Kuma suna ina yanzu? Su fa he sun sha jinin mutum kafin su fara aikin. To naman wai mutum ba Fulatani ce wannan ba baƙon abu ba ne. Duk wanda isan tarihin Fulani ya saba. Za ku ce min to me yasa suke ci? Suna neman fawa. Ba Fulatani ba zai iya rayuwa ba jini ba. Kuma yana imani in yana cin naman wanda ike ci ɗin nan zai ci gaba da mulkarsa. Zai ci gaba da mulkarsa domin da kamar wannan matsafa sun kai kuma ba su yi musu ƙarya ba, sun ce musu akwai abin da akwai hadiri mai duhu a kanku. Ba su ɓoye musu ba, amma suka naci. Me isa aka ce sarkin Gobir? Tsafinsu na da cewar in ka yanka sarki ka ci, duk wannan al'ummar ta sarkin dole za su durƙusa maka su yi maka biyayya. Ka karɓa wannan sarkin, ka karɓa wannan darajar sarkin, ka cinye wannan sarkin, wannan sarkin yana nan a jikinka. By the way, a ƙabilu na Afirka akwai wanda in sarki in mutu za a ɓalla haƙorin sarkin, ɗan sarkin sai ya haɗi haƙorin don shi zama sarki. Ku yi bincike, akwai ƙabilu a Afirka idan kai ubanka sarki ne, idan sarkin nan ya mutu to sai a ɓalla haƙorin sarkin sai a baka, sai ka haɗiya da ruwa kamar yadda kake haɗiyar magani, sannan sai ka zama sarki. In baka yi haka ba, ba za ka zama sarki ba. To su Fulani ba su zama akan mukami ba sai sun sha jini kuma sai sun ci naman ɗan adam. Babu shakku Fulani idan kuka ce wannan mata a neme ta a kashe ta, ba na ganin laifinku, domin ɓarnar da zan muku ba kaɗan ba ce. Amma a cikin ikon Ubangiji Allah zai bani kariya. In an jima za mu zo mu magana akan abin da Logat ya gani a cin naman mutane da Fulani suke yi. Amma akan muna so mu yi fashin baƙi da Larabci da Hausa, ba zan ƙona abin da zan faɗa muku ba a wannan odiyon. Wannan odiyon na yi shi ne saboda in wayar da kan al'umma. Wannan ɗa da kuka ga gashi nan a hoto, Fulani sun taru a kansa, ɗan Hausawa, suna yankan namansa suna ci. Wannan ba a yanzu suka fara ba, sun ci. Kar ku mance da a wannan Maitatsine. Maitatsine Shagari fa ikawo shi, naman ɗan adam ika ci. Shagari naman ɗan adam ike ci. Ado Bayero, Sunusi kakan wannan na yanzu, duka sun ci naman ɗan adam. Sace-sacen mutane a ina mutane, duk wannan in faɗa muku ƙashin gaskiya, na rantse da Allah da Annabi aikin Fulani ne. Asibitin Murtala, Teaching Hospital, ba inda ba a satar yara ana kai wa sarakuna suna ci da 'yan siyasar Fulani. Kuma ina fata idan sarakunan Fulani da 'yan siyasar suna da wani abu su fito su tunkare ni, za mu yi tinƙe abin da ba ku yi tsammani a kanku ba, zan tona muku asiri. Idan kuka yi shiru Allah ya tsine muku albarka, na ƙalubalance ku. Sunana Kaltum Alimbaji Tami.